Kafin mu tsallaka gaba ta gaba, akwai wani kira da kake da shi yanzu?
To, farko dai kira na ga su musamman 'yan siyasa. Allah cikin iko ne ya kaddara an tsaye da 'yan takara guda huɗu waɗanda ake gani a Najeriya, Allah ya da hotunan su, duk da akwai ƙananan jam'iyyu. 'Yan takarar nan guda huɗu, akwai shi Alhaji Atiku Abubakar a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, akwai Chief Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, sannan kuma akwai Peter Obi a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, sannan kuma akwai mutum na huɗu, Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, a jam'iyyar NNPP. Waɗannan mutanen guda huɗu su suka hito takara a daidai wannan lokaci, kuma a kansu, a cikinsu ake tunanin cewa wani zai mulki ƙasar nan. Abin da nake kira a nan shine ga mutane, na farko mutane, kamar da na ji wasu maluma na bayanin cewa kada a zo a ɓata ƙuri'a. Maluma ko kuma mutane masu kirki, kamar yadda ni ina kallon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso malam a matsayin mutum wanda yana da kishin al'umma ce, yana da kishin yanki ne, amma babban matsala ita ce kamar yadda ka ji ana bayani sosai ce ana kiran structure. Ta yi kila matsayin ku na malamai malam kuka ce abin da ake cewa structure ba. Yau duk yadda ka sha alwashin cewa muƙaddara za ka kare ƙuri'ar jam'iyyar NNPP a wannan mazaɓar taku, a zo a jiha ƙuri'a, kila akwai rumfa a bakin garkarka, amma a mataki na jam'iyyance a hukumar zaɓe baka da wani shaida wadda tag, agent tag, wanda a hukumar zaɓe ko jam'iyyance aka baka aka ce karata ya kai agent ne. Musamman yanzu da hukumar zaɓe ta ba da form wanda ake cikawa, jam'iyyu su cika sunan agent, su ba da lambobin su, a zo a yi submitting. Ko da wani ya zo da safe ce shi agent, to dama malaman zaɓen da za su zo a matsayin malaman zaɓe an ba su list na agent ɗin da za su zo su kare ƙuri'a. Saboda haka duk wanda ya zo aka karanta suna ne, aka duba lamba waya ta ba shine ba, to ba yadda za a iya zauna na yi wannan aiki. Duk zaman ka bajimin malami ko kuma kai a shugaban majalisar malamai na wata ƙungiya, duk yadda ka so ɗan takara, ba inda doka ta ce a zo a rubuta sakamakon zaɓe a aji a ce to malam wani zo ka sa hannu saboda mun ga kala kishi ɗan takara kaza ko ɗan jam'iyya kaza. Agent da yan akwai su za su yi sani. To a daidai irin wannan lokaci, jam'iyyar da duk bata da cikakken wakilci na shugabannin jam'iyya tun daga jihohi, cikakken jihohi a matakin jiha, jiha 36, local government 777, da sauran da adadin mazaɓin ne da kuma runhuna. Yanzu in ka ce jihar Sokoto malam, kamar a yi ƙarin runhuna, muna da runhuna sama da 3,000. Runhun nan 3,000 ko wace ana buƙata akalla jam'iyya ta kai agent akalla ka su kasa ga mutum biyu. Mutumin nan biyu su za su zauna su yi aiki matsayin masu tsaron a ƙuri'a. In wannan yana da uzuri na hitsari ko wani abu ya tashi ko cin abinci ya zo ko sallah, ɗaya ya tsare kamin wannan ya ce ya dawo, ko wani lokaci suna da su biyu. Idan an gama, ɗaya daga cikin su ya sa masa sakamakon zaɓe hannu, ya aminta ko bai aminta ba shi ya sani, za a ba shi result ga hannu ne sakamakon dukkanin jam'iyyu sun kafa samu, saboda idan an je collation center ta matakin mazaɓa shi kuma ya gabata suwa. Daga matakin mazaɓa sai a ɗauki result a tayi da shi collation center ta local government, daga nan local government sai a wuce collation center ta jiha inda za a tattara sakamako na jiha. To duk jam'iyyar da bata da cikakken structure malam, duk yadda masoya sun kasa sun ka jiya mata ƙuri'a, kamar abin da ya faru a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya takara a CPC, kowa ya sa akwai tarin mabiya, amma jam'iyyar bata cika ka'idodi ba na structure ɗin da za ta kare mata haƙƙinta in an jiha ƙuri'a. Wannan ta kai ga jam'iyyar bata kai ga nasara ba. So a daidai irin wannan lokaci na ganin cewa ni ina kira ga al'umma arewa, musamman dattijai da malamai waɗanda ke ganin cewa a ba lalle tabbas hakika Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso al'umma na yaba mai, amma shi kuma irin kishin da aka ganin cewa yana daga al'umma arewa da kishi akan addini da kuma biya addinin musulunci a daidai wannan lokaci, ta yadda yana tashi daga arewa ya je kudu ya wakilci al'umma dan gani ya shaye musu hawaye ga wasu matsaloli. To ya dibe yanayin da al'umma arewa suke ciki da yanayin da siyasa take tafiya, ta yadda dukkanin kusan yankunan kowa na ƙarƙarin hidda mutum ɗai tilo wanda a jigo a siyasa. Ko da kaga wani ƙaramin ɗan takara wannan an hidda shi ne saboda malam akwai abin da ake cewa ana sa ƙananan jam'iyyu su fito takara dan in an zo sa masa sakamako hannu, idan babbar jam'iyyar adawa ta ce bata yadda ba, bata sa hannu, to sai a samu wasu kila jam'iyyu huɗu ko biyar waɗanda su sun sa hannu, to sai a ce da sakamako akwai sa hannun kusan jam'iyya biyar ta amince masa sakamako illa jam'iyya guda. Wannan zai ba jam'iyya sauƙin kare sakamakonta a gaban kotu in an ƙarata. To akwai ƙananan jam'iyyun da haka.
After all, if we win, already the wife is a pastor. They have been living for over 40, 50 something years together. I've known them this far. So why do you want to blame about? She's already like a deputy president.
To duk wani wanda za a ɗauko yanzu malam a naɗa mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyya da ka mulki dan ya wakilci al'ummar arewa, to na ɗaya dai su sani cewa al'ummar Kirista daidai wannan lokaci to sai an zauna da su, kamar da shugaba Bala Lau ya ce yawan su ko tasirin ƙuri'a suna isa, sai an zauna da wasu alƙawulan su. To alƙawulan da za a yi da su, ina tabbatawa malam akwai abin da shahi sakataren gwamnati ko dautin banda na tabbatar da Bola Ahmed Tinubu ko a mulkin Muhammadu Buhari, shugaban Muhammadu Buhari, wanda ya kawo aka wa sakataren gwamnati ko ya san shi, babu cire ya kawo aka wa sakataren gwamnati.
Kuma ana kyautar son ko yanzu in ya kai, babu cire yana idawa a matsayin mataimakin, yana iya dawo a matsayin sakataren gwamnati. Sannan akwai magana da chief tsohon gwamna Abia yayi, Orji Uzor Kalu, malam. Kalaman da shi Orji Uzor Kalu yayi, idan mun biyace su a siyasance, malam, kamar yadda na ce, ni yanzu mataimaki na biyu ne a mukami na sakatare a division ɗin mu ta agaji, akwai mataimaki na uku. To duk wanda ake kira deputy, malam, shi a mataimaki na biyu. Duk mukamin da adda tsari uku, to daga na ɗai, kamar yanzu a ce mukami na 'yan sanda, akwai DC, akwai ACP, akwai DCP, sannan akwai CP, mataimakin kwamishinan 'yan sanda na ɗai, akwai na biyu na gaba da wannan, sannan akwai na uku. Shi Uzor Kalu da ya zo bayani, abinda ya kira ita matar Chief Bola Ahmed Tinubu, mukami ne na mataki na biyu wanda ya ɗana shugaban mataimakin shugaban ƙasa. Don abin da ya ce, yana kira ga al'ummar Kirista da su kwantar da hankalinsu, saboda matar shugaban ƙasa automatically Kirista na da wakilci, kuma ita ce deputy president. Aka ce mata automatically she will be the deputy president in an ci zaɓe. Bai iya kiranta vice president saboda ya san ba da ba, amma sai kira ta da deputy president, wanda kenan wakilcin da za ta wa al'ummar Kirista idan Chief Bola Ahmed Tinubu ci zaɓe, ga kalamai ne, kowa ya diba bidiyo ya gani, wakilcin da za ta yi kenan ya ɗara duk wanda za a kawo a matsayin mataimakin shugaban.